Alhamdulillah, masoya Annabi alaihi salatu wassalam, a yau muna ɗauke da wani gagararren jalabi na kuɗi, dukiya. In dai magana ce ta fuskantowar alkhairi, arziki na kuɗi, dukiya, to wannan aikin yana da matuƙar ban mamaki, yana da ajaibu sosai, yana da ajaibu. Musamman mutumin da zaka ga ya tara jari wadatacce, amma manyan kwastomomi da za su zo a yi mu'amala a samu kuɗaɗe suna gagararsa. Ko kuma almajirin da zaka ga ya rasa manyan abokanan mu'amala, ko ya je gari ko ƙasa yana so Allah ya haɗa shi da manyan abokanan mu'amala waɗanda za a yi mu'amala buƙatar su ta biya, Allah subhanahu wataala ya riskar da shi alkhairi a ƙarƙashin waɗannan mutane. Kai, duk mu'amalar da kake yi, ka jarraba wannan aikin ka fita kaga ikon Allah subhanahu wataala. In dai magana ce ta fuskantowar arziki na dukiya, kuɗi, wallahi azimi wannan aikin yana da matuƙar ban mamaki. Wannan aikin aiki ne na fahuwa fi ishatin radiya. Idan kuka duba a jikin sikirin za ku ga da akwai hatimi musallasi na kafe muku. To ya ce ake yin aikin, za ka nemi farin yashi sai ka baza shi, sai ka zana hatimin. Akwai da'ira, za ku ga akwai da'ira inda wato ake saka buƙata. Za ka zana kuɗi ko almalu ko dukiya, duk wanda ka zana daidai ne, ko da Hausa boko ko da ajami, kullan jamil bi khairin insha Allah tamam. To saboda haka ƴan uwa, za ka ɗauki wuridin fahuwa fi ishatin radiya, fahuwa fi ishatin radiya kafa 12,000. Already ka gama zana hatimi a kan farin yashi da tsakiya da buƙata a tsakiya, za kuma ka zauna a gabansa kana jan fahuwa fi ishatin radiya kafa 12,000. Ka ja ka fita ka ga ikon Allah subhanahu wata'ala. In dai magana ce ta fuskantowar arziki na dukiya, kuɗi, la ilaha illallah, wallahi duk mu'amalar da kake yi za a bujuro da wani karimi wanda yake da dukiya a hannu wanda zai taimake ka da wannan dukiyar tasa, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka masoya Annabi alaihi salatu wasallam, ku yi ƙoƙari ku jarraba wannan aikin, yana yi, yana yi, yana yi, wallahi in dai kuɗi ne ko la ilaha illallah an gama. Saboda haka nambar waya da za ku iya tuntubar mu a dan neman istihara, fassarar mafarki ko kulluwar mu'amala, a 07066 377 2916 ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.